An fara ɗaukar aikin soja a Nijar a shekara ta 1961 a hukumancen ƙasar. A ranar 25 ga watan Agusta shekara ta 1961 aka fara ɗaukar mutum 818. Wannan shine karo na farko da aka fara ɗaukar aikin soje a ƙasar Nijar a wannan lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muna barka da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Mai magana a kullum dai kamar yadda kuka sani, Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani, ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya, ko gidan su mutum kafin mutum. Wannan kirari nawa ne, sai dai ku yi hankuri da shi. Insha Allahu ta'ala, wannan bidiyo idan kana kallon shi ne a TikTok ko a WhatsApp da sauran application nuka, zaka samu cikakken wannan bidiyon ne a YouTube mai suna Al'amin Ali TV. A nan kaɗai zaka samu full in wannan bidiyon insha Allahu ta'ala. Kafin nan, ga sanarwa gare ku mazauna ƙasar Libya. Kar ku manta dai, masu buƙatar magani na gargajiya tun kama da abin da ya shafi sanyi, zafi da dai sauran waɗannan abubuwa, basir, masu matsalar istimna'i, ga lambar mu nan kamar haka, zaka ɗauka domin ka samu ƙarin bayani. Bari mu shiga cikin bidiyon da ya kamu. Kamar yadda muka fara, a ranar 25 ga watan Agusta shekara ta 1961 aka fara ɗaukar jami'an tsaro a ƙasar Nijar, kuma wannan shine karo na farko da aka fara ɗaukar sojawa a ƙasar Nijar. Kimanin an ɗauki mutum 818 a matsayin jami'an da za su kula da ƙasar Nijar. Sannan kuma daga cikinsu akwai mutum 39 waɗanda su ne manya-manyan jami'an tsaro na wannan lokaci. Daga cikin mutum 39, muƙaminsu ya kama kamar haka: su ne suke da ikon su ce a yi haka, a bar haka, a yi kaza, a yi kaza. Daga cikinsu waɗannan mutum 39, an samu mutum shida ne kaɗai asalin 'yan Nijar. Daga cikinsu dukkaninsu 'yan ƙasashen waje ne. Na san cewa da yawa daga cikin masu kallon wannan bidiyo za su so su san ma'anan yin wannan tarihi da kuma kawo wannan bidiyon. Dalilin da yasa na yi wannan bidiyon kuma da kawo tarihi shine in ka abun tun daga asali, tun farko, sakamakon taɓarɓarewar tsaro da ƙasarmu Nijar take fama da shi. A kowane shugaba muka samu yana magana ne ɓangaren abin da ya shafi tsaro. Mun san cewa tun daga shekara ta 1974 aka fara ƙaddamar da juyin mulki a ƙasarmu ta Nijar. A iya yanzu shekara ta 2025 da muke, an ƙaddamar da juyin mulki a ƙasar Nijar kimanin guda biyar. Kafin haka an ƙaddamar da juyin mulki sama da 100 a ƙasar Nijar, kawai nasara ce ba a samu ba. Amma duk da haka, duk wanda ya juyin mulkin shi, duk wanda ya zo ya zaɓe ya samu takara ya ci a cikin ƙasar Nijar, babu abin da yake faɗa zai kawo wa tsaro, zai kawo wa tsaro ne a ƙasar Nijar. Shin wai wane lokaci ne aka fara samun ɓulluwa rashin tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka? Mun san cewa tun bayan ɓulluwar rebel, waɗanda suke faɗa da gwamnati don ci gaban al'ummar yankin su, babu lokacin da Nijar ta samu matsin lamba na hare-haren ta'addanci kamar irin lokacin 'yan siyasa shekara ta 2012, 13 har a iya yanzu. Har da mun san cewa jami'an tsaronmu na ƙasarmu ta Nijar jami'ai ne masu son ƙasar Nijar, jami'ai ne masu kishin ƙasar Nijar, jami'ai ne waɗanda suke ba da rayuwarsu domin al'ummar Nijar, domin kuma ƙasarmu Nijar ta ci gaba. Jami'ai ne waɗanda suke ba da rayuwarsu domin kare mutunci da kuma kima na uwa tamu ƙasarmu ta Nijar. Sun bar iyayensu, sun bar matansu, sun bar abinci mai daɗi, sun bar motoci, sun bar wayoyi, sun bar duk wani abubuwa na more rayuwa mai daɗi, sun koma a dokar daji ba don komai ba saboda su kare mutunci da kima na wannan uwa tamu ƙasarmu ta Nijar. Zaka ga babban abin kunya, ana kashe muna manya-manyan jami'anmu, ana kashe muna jami'an tsaro na ƙasar Nijar da dama masu ɗumbin yawa. Kaji an kashe 50, kaji an kashe 100, kaji an kashe 60, kai wani kisan idan aka yi shi sai dai a yi shiru. Shin menene yake faruwa da mahukuntan ƙasar mu ta Nijar? Shin me yasa ba za a yi la'akari da baya ba a lokacin irin su Colonel Pele? Shin jama'a, na ce ba zan ba ku tarihin Colonel Pele ba, jajirtaccen ɗan sanda, jajirtaccen namiji, jajirtaccen soje wanda ya ba da rayuwar shi domin ƙasar Nijar, wanda ya ba da rayuwar shi domin al'ummar Nijar. Kamar yadda muke samun tarihi, muke samun labari, Colonel Pele a duk lokacin da ya je cewa akwai wasu 'yan ta'adda, akwai wasu mugayen mutane a wani yanki, a wani wuri, to zai ɗauki rundunar shi ne ya je a wannan wurin, ba zai dawo ba sai ya ƙaratar da waɗannan miyagun mutane. Haka muke so mu ga 'yan sandanmu suna tashi suna irin waɗannan ƙwararrun aiki. Ba mu ce ba a yi ba, amma zama cikin AC a matsayin kai na mai gida ne ka tura yara, wannan ba hanya ce ba mai ɓullewa. To amma babban abin tambaya a nan shine, me yasa ake kashe muna jami'an tsaronmu na ƙasarmu ta Nijar? Magana na farko, amsa ta farko da zamu fara badawa shine kamar haka.
Idan muka zo muka yi la'akari da ƙasanmu, girman ƙasanmu ta Nijar, ƙasanmu ta Nijar tana da girman da jami'an tsaro ba su isa su kewaye ta ba, su kare ta kamar yadda ya kamata ba. Muna da ƙarancin jami'an tsaro a ƙasarmu ta Nijar. Har yanzu da nake maganan nan, ƙasar Nijar ba ta da yawan jami'an tsaron ta gaba ɗaya idan aka tattara su waɗanda suka kai mutum 50,000. Ƙasar Nijar ba ta da jami'an tsaro da suka kai mutum 50,000. Tun daga nan matsala ta fara kunnowa kai. Babban matsala ta biyu ta rashin tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar, mafi yawancinsu yara ne waɗanda ake ɗaukawa aikin soja daga 'yan shekara 20, 21, 22, ɗan abin da ya ɗan yi sama hakan kaɗan. Manya-manyan waɗanda suka san abubuwa na training da sauransu suna daga gida zamansu a cikin biro, wasu a bayan matansu. Shi ne ya sa muke da matsala na ɓangaren abin da ya shafi tsaro. Matsala ta uku, rashin makamai isasshi waɗanda za a ba sojawa. Jama'a, ku kalla idan wannan application na YouTube ya bar muna a ga wannan bindiga. Ku kalli bindigogin da ake ba jami'an tsaro na ƙasar Nijar waɗanda ake so su yi yaƙi da 'yan ta'adda. Jami'an tsaronmu na ƙasarmu ta Nijar, bindigogin da suke kaya a ce na 'yan ta'adda sun ninka su har kusan sau uku. Wannan abin kunya ne da ita har da mun san cewa 'yan ta'adda, terrorism, manya-manyan ƙasashe ne na duniya suke ba su makamai. Kuma ƙasa ce, eta ce, kuna da arziki na ƙasa wanda za a ɗaukar wannan arzikin a je a so makami duk irin wanda ake so, a zo a ba jami'ai don su kare ƙasa. Ina a ɗauki arzikin ƙasa a je a so makamai a ba jami'an tsaro. Amma ba zai yiwu ba a ce jami'an tsaronmu na ƙasanmu ta Nijar waɗanda suke kare eta, yau bindigar da aka wuce yayin ta ma ita ce ake ba su. Yau babban abin kunyan da muke da shi, a ce ƙasarmu ta Nijar ita ce take fitar da uranium a duk duniya, ta fi kowace ƙasa yawan uranium da kuma yawan fitar da shi. Yau a lokacin da aka yi juyin mulki na shekara ta 2023 da aka tsaida fitar da uranium, yau gashi duniya ta ɓaɓa, duniya na kuka cewa babu uranium. Ƙasashe na Europe a duk wata mun samu labarin cewa ana musu coupure sau uku ko sau huɗu duk wata. Sakamakon me? Nijar ta riƙe uranium ɗinta wanda ake ɗauka a banza. Uranium kin nan da ake da shi yana abubuwa da dama na makamai, amma yau ƙasar Nijar ba ta yi. Abin da za a ɗauka a yi kartushi, abin da za a ɗauka a yi bindiga da shi, Nijar tana da shi, amma yau ƙasar Nijar babban abin kunya, daidai da alburushi na bindiga wadda ake halba tsuntsaye Nijar ba ta kerawa. Shin wai ta yaya ake so tsaro na ƙasar Nijar ya tabbata? Ku rubuta min cikin comment in ga yadda tsaro zai tabbata a cikin ƙasar Nijar. Komi mulkin ka, kowace isa ce gare ka, idan Nijar kin nan babu ta, to babu ka, balle ma abin da ka tara. Idan muka sake dawowa baya a lokacin mulkin Bazoum, a lokacin da ya zo ya tarar da ƙasar Nijar ya samu mulkin ta, ya ce yana son kafin shekara ta 2025, yanzu da muke kenan, yana son jami'an tsaro na ƙasar Nijar su kai mutum 50,000. A lokacin da ya zo bai wuce mutum 11,000 ba da isko gaba ɗaya masu gadin tsaro na ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar da take da manya-manyan kiloli a cikinta, wanda zaka zauwa yau a dokar daji, zaka zauwa ka tarar da 'yan rumfa guda bai wuce mutum uku, mutum huɗu ba, da 'yan Toyota guda ba. Ta yaya ne waɗanda mutanen za su kare ƙasa, waɗanda za a isko 'yan ta'adda sun yi mutum 500 da manya-manyan makamai masu cin manya-manyan nisan daji, za a zauwa a ba waɗanga 'yan mota guda da 'yan rumfa a ce za su kare ƙasa? Ta yaya za a kare ƙasa da rashin yawan jami'ai da kuma rashin ƙwararrun jami'ai da kuma rashin manya-manyan makamai? 'Yan ƙasanmu na 'yan Nijar da muke da su suna da kishi da kuma so na ƙasar ɗin, ba sa guduwa a filin daga sai dai su mutuna. Me yasa hukumomin ƙasanmu ba za su nemo makamai ba a ba jami'anmu a ga yadda za a yi da 'yan ta'adda? Ku zo ku kalli ƙasar Burkina Faso, suna fama da 'yan ta'adda kamar yadda muke fama da su, amma shin ƙasar Burkina Faso da me tafi mu? Ku kalli yadda ƙasar Burkina Faso take yasoson 'yan ta'adda. Ku kalli yadda Burkina Faso take ka makamai domin a kare wannan ƙasa. Ku dubi yadda Burkina Faso 'yan ƙasar ake cika su da jami'an tsaro. Yau jami'an tsaro ƙasar Burkina Faso, kai har mata har yara ƙanana, kowa ya fara zama jami'an tsaro, ana bashi makamai. Amma yau Nijar, kana ɗan talaka ɗan ƙasa, ikon ma da kake so ka shiga domin ka samu mukami, ka je ka yi wani abu dan ƙasar ka, yau sai ka samu wani ya shige ma gaba. Babu inda aka ɗaukar ka a kai ka sai inda zaka je ka zan ɗan budala, inda za a kashe ka. A nan kaɗai ake ɗaukar ka a je a kai ka domin a kashe ka. Shin wai menene makoman mu ta Nijar? Ku dibi ƙasashe da muke da su, misali nan, imagine Burkina Faso, da mi tafi mu tattalin arziki, ƙarfe, yawan jama'a, mi tafi mu da shi? Babu abin da tafi mu da shi. Amma ku dibi yadda suke yasoso da 'yan ta'adda, ana ta kashin 'yan ta'adda. Mu ba za mu iya kasha bane ba, ba makamman ne babu ba, akwai makamai, amma an ɗauke su an kai su a gidan gwamnati domin ana kare gwamnati. Me yake faruwa ne da ƙasar Nijar?
Yau ƙasar Nijar muddin ana so ta ci gaba, ana so a kare ta daga wannan matsala na ta'addanci, dole ne a fitar da kuɗi a je a so makamai a ba iko domin su kare ƙasa. Bai yiwuwa yau ɗan ta'adda yana da bindigar da take cin metar 600, amma yau soji yana da bindigar da take cin metar 100, metar 150, metar 200. Ta yaya abin zai tafiya ɗaya? Ta yaya za ka ɗauka 10 ka haɗa ta da tara ta zama tabbas, ta zama ɗaya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Jamen, jamen, jamen. A ƙarshe, kiran da muke da shi zuwa ga hukumominmu na ƙasarmu ta Nijar da kuma kira da muke da shi zuwa ga 'yan Nijar, matasa, yara da manya. Mu tashi tsayin daka, mu ba da haɗin kai da kuma haɗin gwiwa na ganin cewa wannan ƙasa tamu mun ceto ta daga cikin halin da take. Mu daina ƙabilanci, mu daina ƙiyayya da juna, mu daina munafuccin juna. Yau ƙasar nan tamu ta Nijar idan ta ci gaba, mu ne muka ci gaba. Idan ƙasar mu ta Nijar ta koma baya, yau mu ne muka koma baya. Ko ina muke a cikin faɗin duniya muka je muka zauna, yau wannan Nijar idan ta koma baya, mu ne muke baya. Mai magana Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah amanan Baba Cani. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance d'État du Sahel cewa da AES. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Ku rubuta muna ra'ayinku a cikin comment section, ku yi muna following, ku yi liking, ku yi sharing domin 'yan uwa da amana arziki su zo su kalli wannan bidiyon. Za mu ƙara samun ƙwarin gwiwa na gobe ma mu ƙara zaƙulo muku wata gaskiya domin mu zo mu fasta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vive le Niger!